Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanan su. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa gwamnati za ta aurar da mata masu zaman kansu a jihar Bauchi. Ɗaruruwan yara sun kamu da cutar ƙyanda a jihar Borno, in ji ƙungiyar likitoci. 'Yan bindiga sun kai hari ofishin 'yan sanda a Cross River inda suka kwashe bindigo. Bangaren labarin ƙetare ko Iran ta zargi Isra'ila da hari kan nukiliyar ta. A a ɓangaren labarin wasanni, Barcelona ta doke Madrid a jerin ƙungiyoyin ta maula mafi arziki a duniya. Tokanin labaran kenan, domin sauraron cikakkun su daki daki sunana Nasiba Adam Idris. Gwamnatin jihar Bauchi ta bayyana ƙudurinta na aurar da mata masu zaman kansu a faɗin jihar, a inda ta ce duk wacce a cikinsu ta samu wanda ya fito neman aurenta da gaske to ta gabatar da shi. Malam Aminu Balarabe Isa, kwamishinan dindindin a ma'aikatar Hisba da Shari'a ne ya bayyana hakan yayin wani taron wayar da kan karuwai da aka gudanar a ranar Litinin a Bauchin. Hakan na zuwa ne a daidai lokacin da gwamnatin ta sanar da shirinta na gudanar da ƙidayar gano hakikanin adadin karuwai a jihar domin samun duk wasu tabbatattun bayanai a kansu. A cewar kwamishinan, tattara bayanan zai taimaka wa hukumar wajen ɗaukar matakan da za ta sanya karuwan su yi ƙasa a gwiwa da zummar hana su ci gaba da wannan mummunar sana'a mai cike da haɗari. Kwamishinan ya ce daga cikin ababen da gwamnatin jihar za ta aiwatar domin cimma wannan manufa akwai shirin bayar da tallafi da kuma sama musu jari na shiga kasuwanci domin samun abin dogaro da kai. Ya bayyana cewa bincike da suka gudanar ya nuna cewa mafi akasarin matan sun shiga karuwanci ne sakamakon rashin ilimi, talauci ko kuma azabtarwa da suka riƙa fuskanta a wajen iyayensu mata, musamman kishiyar uwa. An rawaito Hafsat Azare, wacce ta yi magana a madadin sauran karuwan, ta bayar da tabbaci kan shirinsu na watsi da wannan sana'a madamar gwamnati za ta tallafa musu, inda ta bayyana halin da suka tsinci kansu a yanzu na matsayin abin a tausaya musu. Ƙungiyar likitocin ƙasa da ƙasa ta agaji wanda ake kira da Doctors Without Borders Medecins Sans Frontiers, wato MSF a taƙaice, ta yi gargaɗin cewa ɗaruruwan yara na fama da cutar ƙyanda a garin Zabarmari na jihar Borno da ke fama da tashe-tashen hankula. A cewar wani rahoto, an kwantar da yaro na farko a ranar 3 ga watan Disamba, kuma adadin marasa lafiya ya ƙaru tun daga lokacin a asibitin Gwangi da ma sauran asibitocin Maiduguri. Kazalika rahoton ya ce daga ranar 1 ga watan Janairu zuwa 3 ga watan Afrilu, MSF ta kwantar da yara 1,158 da ke fama da cutar ƙyanda asibitin yara na Gwange, wanda kashi 58 cikin 100 suka fito daga Zabarmari da ke da nisan mil 12 daga Maiduguri. Ana kuma buƙatar yin allurar rigakafi domin daƙile cutar a Zabarmari da babban birnin jihar ta Maiduguri. Wasu 'yan bindiga sun kai hari ofishin 'yan sanda da ke Ikori a ƙaramar hukumar Yako a jihar Cross River tare da kwashe bindigo. Mataimakin kakakin 'yan sandan na jihar Igari Ewa ne ya tabbatar da hakan ranar Litinin. Ya shaidawa 'yan jarida a Kalaba, babban birnin jihar, cewa 'yan bindigan waɗanda ake zargin matsafa ne sun kai hari ofishin 'yan sandan. Ya kuma ce tuni jami'an su suka kaddamar da bincike akan lamarin, yana mai cewa nan ba da jimawa ba rundunar za ta fitar da sanarwa akan haka. Wani ganau ya shaidawa 'yan jarida cewa maharan sun firgita jami'an 'yan sandan da ke aikin ne suka lakata wa ɗaya daga cikin su dukan tsiya, sannan suka yi awon gaba da wata bindiga ƙirar AK-47. A ranar Litinin an bizne gawar sojoji 12 da ɓata garin ƙauyen Bonta na ƙaramar hukumar Koshinsha na jihar Benue a makabartar soji da ke Wurukum a garin Makurdi, babban birnin jihar. A ranar da aka gudanar da bikin Easter Monday ne aka kashe sojoji 11 da kuma wani babban soji ɗaya, wato Captain Adeyelu Adebayo, a yayin da suke cikin gudanar da aikin tabbatar da zaman lafiya a ƙauyen na Bonta da ke fama da rikice-rikice. A jawabinsa, gwamnan jihar Benue Samuel Ortom ya miƙa ta'aziyarsa ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da shugaban sojin ƙasa kan kisar da aka yi wa jami'an sojin, kana kuma ya baiwa iyalan mamatan haƙuri. Kazalika gwamnan ya yi alwashin cewa gwamnatinsa za ta haɗa gwiwa da jami'an tsaro wajen tabbatar da an kama tare da hukunta waɗanda suka aikata wannan laifin. Daga cikin waɗanda suka halarci jana'izar sun haɗa da kwamandan rundunar tabbatar da zaman lafiya na Operation Whirl Stroke, Manjo Janar Adeyemi Yakini, kwamandan bataliya ta 72, jami'an soji da kuma iyalan mamatan. A yayin gudanar da jana'izar, Chaplain na Bataliya ta 73 Manjo Ibrahim Maviski da kuma Imam Captain AA Bashir sun yi addu'ar Allah ya kyautata makwancin mamatan. Tsohon shugaban ƙasar Najeriya Dr. Goodluck Ebele Jonathan ya kira da a ƙarfafa dokokin zaɓen ƙasar ta yadda takardar kaɗa ƙuri'a ce kawai za ta tantance waɗanda suka yi nasarar zaɓe ba kotu ba. Jonathan ya jaddada cewa abin da aka saba a kai shine alhaki ya rataya akan hukumomin zaɓe wajen dawo da 'yan takara da bayyana waɗanda suka yi nasara, yayin da ɓangaren shari'a ke cikawa ta hanyar tabbatar da sakamakon da aka bayyana ko soke zaɓen da aka yi ba daidai ba da kuma ba da umarnin a sake zaɓen. Sai dai Jonathan ya ce muddin ya zama na kotu ne ke raba gardama sakamakon zaɓuka a mafi akasarin lokuta ba wai ƙuri'un jama'a ba, to fa babu shakka da sauran rina a kaba dangane da ƙoƙarin Najeriya na zama ƙasa mai baiwa tsarin mulkin demokuraɗiyya cikakken haƙƙin da ya kamata. Idan za a iya tunawa, an shigar da ƙararraki da dama a gaban kotu akan lamuran da suka shafi fafatawa tsakanin jam'iyyun. Kazalika a baya kotun ta koli ta soke zaɓen Emeka Ihedioha na jam'iyyar PDP a matsayin gwamnan jihar Imo. Kotun ta kuma bayyana Hope Uzodinma na jam'iyyar APC a matsayin wanda ya nasara a zaɓen da aka yi a ranar 9 ga watan Maris na shekara ta 2020. To a ɓangaren labarin ƙetare, Iran ta zargi Isra'ila da kai mata hari a tashar nukiliyar ta da ke da matuƙar muhimmanci a ƙasar. Harin da aka kai wa tashar nukiliyar Iran ta Natanz babbar barazana ce ga tattaunawar da ake kan farfaɗo da yarjejeniyar shekarar 2015 da manyan ƙasashen duniya suka cimma da Iran kan shirin nukiliyar ta. Iran dai ta zargi Isra'ila da kai harin kan cibiyar nukiliyar ta mai matuƙar muhimmanci, inda tuni fadar gwamnatin Amurka ta White House ta nisanta kanta daga harin. A halin da ake ciki yanzu babu tabbas game da makomar yarjejeniyar duba da yadda harin ya harzuka mahukuntan na Tehran. To sai kuma a ɓangaren labarinmu na wasanni, inda Barcelona ta doke Real Madrid a matakin ƙungiyar ƙwallon ƙafa da take kan gaba a arziki a faɗin duniya. Mujallar ƙididdigar kuɗi ta Forbes ce ta bayyana haka ranar Litinin, inda ta ce ƙungiyar ta Camp Nou tana da dala Amurka biliyan 4.76. Real Madrid, wadda ta riƙe mataki na ɗaya a karo biyar a baya, ta koma ta biyu mai dala Amurka biliyan 4.75. Mai riƙe da kofin Champions League wato Bayern Munich ita ce ta uku a arziki a duniya mai dala Amurka biliyan 4.15. Ƙungiyoyin Premier ƙasar Birtaniya shida wato Manchester United, Liverpool, Manchester City, Chelsea, Arsenal da kuma Tottenham suna cikin goma farko. Mai riƙe da kofin gasar Faransa wato Paris Saint-Germain tana ta tara da dalar Amurka biliyan 2.5, wato ƙarin kaso 129 cikin 100 da ta samu cikin shekara biyu. To kuma da labarin wasanni muka kawo muku ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. A madadin kwa da kwa, musamman ma Bashir Musa wanda shine ta ci mana labarin na yau. Ni ne Siba Adam Idris da na karanto muku labaran nake cewa da fatan an sha ruwa lafiya, kuma a ci gaba da kasancewa da tashan PTV, murya cikin nazari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.